Suna ta kirki ni na riga da na yi alkawari abadan ba za mu rabe ba.
La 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 la, na yi gamo da katar da samun soyayyar ka. Na riga da na yi alkawari abadan ba za mu rabe ba.
Shi so gaman jini ne, na yi gamo da na wajenin ba shakka. Haɗuwa ta farko ran da na ganki san ki yayi mini suka. So ki rausaya a gaba na ɗan daure ki ɗan tattaka. Na aminta ni auren mu da ke auren da babu rabewa.
Na daɗe ina ta samayin ranar da za a kai ni gidanka. Zan yi lullubi na amarci ranar da zan zamo matarka. Dole farin ciki na baya misaltuwa dan ina fadarka. Aure idan ba kai baka san abadan ba zan yarje ba.
La la la, rayuwa akwai daɗi in har kai dacen soyayya. Ni ma hakan ne, na yarda na samu mai tarbiya. Kyawun halinki yana daɗa burge na gwanar alakunya. A rayuwa idan har bani da ke hankali ba zai kwanta ba.
La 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 la, na yi gamo da katar da samun soyayyarka. Na riga da na yi alkawari abadan ba za mu rabe ba. Ni a rayuwar soyayya 'yan mata kusan na dace. Don kwa saurayi na yayi daban a cikin samari na ce. 'Yan samaru ku yi haƙuri domin na riga da na tantance. Alƙawar na yi maka har abada ni da kai ba za mu rabe ba. Diwan da'iman.
Amdala nake yi wa Allah kullum da istighfari domin kwarabba na yi min zaɓi zaɓi mafi alkhairi. Na samu sahiba ta mai share mini dukkanin yankari. Addu'a nake da ɗayi Allah ya bani ke mai sona.